الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
جيد، بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa musulmai, barka ku da wuni, barka mu da shan ruwa. To Allah ya sa da mun ka sha ruwa lafiya yau, Allah ya gwada mana kuma gobe mu sha ruwa lafiya. Allah ya gwada mana ƙarshen wannan wata lafiya. Allah ya ba mu albarkar da cikinsa da waninsa. Sharri Allah ya tunkuɗe. Yau muna karatu cikin sura ta shidda, suratul An'am, kamar yadda Allah ya karanta. Za mu tashi aya ta 40 da ainihin biyar. To Allah ka mana jagora. Kuma yau shine Alhamis, 29 ga watan huɗu, shekara dubu an fito wa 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 an fito, shekara ta 2021, shi ne wata na huɗu, yau yana da kwana 29. Shi ya zamo da watan tara na musulunci, yau suna da kwana 17, haka ne? Shekara 1442 in ji malaman tarihi. Hijira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da lokacin dokar Allah ta sauko masa yana karanta ga arna waɗanda ba su san dokar Allah, musulmi suna jin daɗi. Arna sun ka matsa mishi, Allah ke to ya taɓa masa garin, amma kuma za ka dawo samun alo insha Allah. To Allah ka mana jagora. Muna karatu wancan lokaci yayin da Allah ke nuna muna waɗannan da ake ta nema wa'azi sun kamanta da abin da ake musu wa'azi da shi, sai sun zama an ƙyale su ne, an ka buɗa musu kowane irin abu, har lokacin sun ka ji daɗi sun azaba a komi. Allah ce mun haka masu kwatsam sai ga suna masu yanke ƙauna. Ba ko za a sai an ka yanke dabirul qaumin ladina zalamu, bayan waɗannan da suka zamanto azzalumai. Walhamdu, godiya lillahi ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ma maba rabbil alamin, mahalicin talikai. Sai Allah ya ce ya alarama.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم انظروا كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. أرأيتم إن أخذ الله
هم يصدفون. Kul, an sako ba ka da laifi. Allah ya ce Annabi Muhammadu ka ce, ku diba duk in kai wannan kul abin da ke fassara maka ita, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. In ba a ce ce ba ce ba da malamai suke sake faɗi ba, kowane su ta annabi ƙarya, to annabi ba haka ba ne. In ba a ce ya ce ba bai cewa, in an ce ya ce ko ba ta ma duniya daɗi ba cewa shi kai. Kul ka ce, a ra'aitum, shin kuna ganin in akhadha Allah, idan Allah ya damƙe, sam'akum, jinku, kun ka zan kura ne da dindindin, ai ta kira ba ku ji, ai ta masantawa ba ku ji, wa absarakum, kuma ya damƙe gannanku, ko an muku yatsa ba ku gani, ga ku kurame, ga kuma kafi, wa khatama, kuma sai ya yi ruhi duk ala qulubikum, akan zukatanku. Ku ba mahaukata ba, ku ba wawaye ba.
Sun zama dole a yi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne, malam.
Oh, kan su zarmai gari adami.
Yawwa.
Wani ma zarmai adami a sarauke.
Kemi malam.
Adami take man ki falla ko man ki samu. Inda a gode ya to sai Allah ya ce man ilahun, shin wani abin bauta ne gairullahi, wanda ba Allah ba, ya'tikum, zai zo muku bihi, da ji da gani da tunani? Akwai shi? Idan kun kazan kuramen dindindin, makahi duku-duku, babu tunani, wani Allah wanda ba Allah mai Ƙur'ani ba zai zo muku da wannan shi ko wannan gani ko wannan tunani? Mu da mun san babu shi. Allah ya ce wanzur, ka duba ka ya Rasulullah, kaifa, ta yanda nusarriful ayati, muke ta jujjuya musu ayoyi na su san mu ne abin bauta, sun masanna hum, su yasdifuna, suna ta fatali da ayoyin Allah. Ana gaya musu Allah ya ce suna tunjirewa. An ce wani Allah ya ce saura. Na'am.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Kare mu da ita. Kul, annabi ka ƙara cewa, ka gaya musu cewa a ra'aitakum, shin kun gan ku, in atakum azabun lahi, idan azaba Allah ta zo muku. Allah kare mu da azaba duniya da lahira. Allah kar ka kama mu da aikin wawaye. Allah kar ka kama mu da aikin wanda ba su halin ka ba. Kuma azaba ka ta Allah ta zo muku ba ka ta kwatsam dishi wanda ba zato ba tsammani, au jaharatan, ko ido da ido ga ta fito da fili. Hal yuhlaku, shin akwai halaka? Hal yuhlaku ai ma yuhlaku, ba wanda zai halaka illa alqawmuz zalimun, sai dai mutane azzalumai. Ma'ana kusan dalili mai imani ko kai mutuwa ta a kashe ka ko kai mutuwa ta bisa gado ba ka hasara ba.
Gaskiya ne.
An gane ko?
Gaskiya ne, ƙwarai malam.
Ko kai mutuwar bisa gado ko kai ta fagen yaƙi ko kai duk inda ta same ka, in dai kana matsayin mai imani ba ka hasara ba, ka halaka ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah shi kare. Na'am.
Allah biya mana.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين.
In ji Allah.
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wa ma nursilul mursalina, Allah ya ce ba mu aiko manzanni haka kawai da su ba ku labari. Illa face aiko da muke ma manzanni, in ji Allah, ma manzanni mubashiri da masu albishir ne. Wanda ya bi abin da sun ka faɗi makomarsa aljanna.
Gaskiya.
Wa munzirina, kuma masu gargaɗi ne, wanda ya fatali ga abin da suke faɗi ya ƙi bai tuba bayan mutu makomarsa wuta. Kaji aikin manzo ba?
Gaskiya ne malam. Ƙwarai malam.
Manzo bai cewa ta kai abin da haka dama in Allah ya kama ka ina zaku a lallaba.
Haba malam.
A'a, ai in ba haka ga duniya ba, ba sai da yanzu. Idan ba haka ka ga ma duniya ba, ai wa'azin ka bai ba. Sai a ce kana tsanantawa. Shi ko abin da annan manzo gaya musu a hir Daga kaza haka, gaya musu daidai ne su kaza haka, kan manzo ta kare. Ka ƙi, to wanda aiko manzon nan za ka gane shi. Faman amana, abinda manzannin ga sun ka zo da shi na albishir da na gargaɗi, duk wanda ya imani wa aslaha, ya gyara, to ko su miliyan nawa ne, Allah ce a gaya musu fala khawfun alaihim, ba tsoro a kansu, wala hum yahzanun, kun ba bakin ciki a gare su. Ma'ana ba tsoro in mutuwa ta zo musu, ba bakin ciki ran tashi. Dama abu biyu a duniya a rayuwa, abu biyu ne suke ɓata maka rai. Na farko dai mutuwa, ka dubi abin da za ka bari. Kila ka shaƙa wani irin sharcicin gida, kayan abubuwa ga sanan dai ba sai an haɗu ba. Lokaci shi bai yi ba sai mutuwa ta zo.
Da ya ko suna yin shi ma. A gida bai shiga gida.
Allah ba faɗa abu yanzu abin mamaki malam.
Gaskiya na.
Wannan kenan, shi ne za ka jin tsoron abin da ka bari nan sai kaza. Na biyu, ran tashi ana tura arna wuta, ya zama to kana cikin su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masha Allah ya faɗi.
Kada wannan bidiyon naku ne.